Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar iyayen matashin nan da wani fusataccen ɗan sanda a unguwar Sheka ya bindige da bindigar barkonon tsohuwa, har ma dai a ƙarshe ya ce gagarin kunan, sun roƙi gwamnan Kano da abi musu haƙƙin jinin ɗansu bayan abin da suka ce ba laifin tsaye, ballantana na zaune aka hallaka shi har ƙofar gida.
Shi dama da suka same shi suka kwandala mai gora sai jini ta baki.
Shi wa kenan?
Shi Ismail.
Masu iya magana kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, turmutsutsu da kokawa wajen sayan shinkafa, wata mai juna biyu ta riga mu gidan gaskiya. Ƙasa da kwanaki 10 tun bayan da wata kotu ta taskace matashiyar nan Murja mai kunya, shugaban hukumar Hizba Ustaz Aminu Daurawa ya bayyana cewa kaɗan daga abubuwan da ke musu tarnaƙi wajen ladabtar da masu baɗala a jihar Kano, ciki har da 'yan siyasa da kuma masu takama da sarauta. Har ma dai ya ce a yanzu nan ma da yawa daga masu farcen susa a Kano suna da bayanai da rahotanni har ma dai da shaidu yadda suke ci gaba da lalata ƙananan yara a nan Kano. Sha. Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Za mu faro shirin ne na yau daga ƙauyen Zarewa can a ƙaramar hukumar Rogo a nan Kano, a inda bayanai ke bayyana yadda wasu mutane ɗauke da muggan makamai suka afkawa wani ɗan kasuwa Alhaji Aminu Cunkuski da ta kai ga sun masa muggan raunuka a inda yake gidansa. Al'amarin dai da ya faru da ƙarfe 2:30 na daren jiya ya samo asali ne bayan da wasu ƙanau makwabta ke cewa sun gane wa idanuwan su lokacin da waɗannan mutane suka zo gidan shi wancan makwabci nasu Alhaji Aminu Cunkuski, wanda kuma a nan ne dai daga ƙarshe sai ihunsa suka jiyo da kururuwan neman ɗauki. Suka ce abubuwan da idanuwansu suka gane musu, waɗancan mutane da ya ɗauke suke da muggan makamai da suka haɗar da gorori, adduna, har ma da wani mai bindiga. To sai dai sun bayyana cewa fara ihun neman ɗauki daga gidan nasa ke da wuya suka tsere, wanda yanzu haka dai na kwance a gadon asibiti yana karɓan magani. Mai magana da yawun hukumar da ke kula da fararen hula da kadarorin gwamnati ta ƙasa a nan Kano, Ibrahim Idris Abdullahi ya tabbatar da lamarin, har ma dai ya ce haɗakar jami'an tsaro da suka haɗar da jami'an su da kuma soji har ma dai da 'yan sanda tuni dai suka shiga eriyar domin dai tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai, tare kuma da kamo waɗancan ɓata gari domin dai su fuskanci hukunci gwargwadon abin da suka aikata. Da yammacin yau ne babbar kotun jiha a nan Kano ta yi umarni ga 'yan sanda da a kamo mata mawaƙin nan Ado Isa Gwanja. Kotun ta kuma jaddada cewa daga yau dai ta haramta wa mawaƙin yi, saki ko kuma bayyana duk wasu waƙoƙinsa har sai an kawo shi gaban kotun tare da amsa tuhume-tuhumen da ake masa. Maryam Sa'idu Tudun Wada tana da ci gaban labarin.
Babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Muhammad ta bayar da umarnin kamo mata mawaƙi Isa Ado Gwanja. Haka kuma kotun ta haramta wa shi Isa Ado Gwanja yin waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Kotun kuma ta haramta wa Ado Isa Gwanja zuwa gidan biki domin yin waƙa. Sannan kuma kotun ta hana duk wani ko wata hawa waƙar Ado Isa Gwanja a shafukan sada zumunta. Kotun ta kuma ce duk wanda ya hau waƙarsa kafin a kammala wannan shari'a to su sani sun karya doka, kuma kotun za ta kama duk wanda ya hau waƙar tasa. Idan dai mai sauraro bai manta ba, tun dai a shekarar 2022 ne majalisar malamai ta Kano ta karar mawaƙin a kotun shari'ar musulunci da ke Bichi ta hannun lauyanta Barista Suleiman Gandu bayan da Gwanja ya wata waƙa mai sunawar. Majalisar dai ta bayyana cewa waƙar akwai kalaman batsa a cikinta kuma za ta iya ɓata tarbiyyar yara a nan Kano. A wancan lokaci dai kotun ta ba da izinin a kamo mawaƙin Ado Gwanja, amma sai ya garzaya babbar kotun shari'ar musulunci mai lamba 5 ya kuma karɓo takarda da ta hana a kama shi a wancan lokacin. A zaman kotun dai na wannan rana, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Muhammad ta ba da umarnin a kamo Ado Isa Gwanja, sannan ta ce ta haramta masa yin kowace irin waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike kan zargin da malaman Kano suka yi masa. To sai mu ce Allah ya kyauta, dama Hausawa kan ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
A gaishe ki da ƙoƙari. Da wannan kuma bari mu leƙa unguwar Sheka a nan Kano, yanda iyayen wani matashi ke cewa har ya zuwa yanzu ba su yafe ba, kuma suna kewar ɗansu da ya rasa ransa bayan harbin da aka yi masa da bindigar barkonon tsohuwa a ƙofar gidansu da wani ɗan sandan caji ofis ɗin Sheka ya yi masa, al'amarin da ta kai ga maganan nan da nake maka mai sauraro, tuni dai ta Allah ta kasance a kansa. Malam Inusa Isa da ke zaman mahaifin matashin marigayin Ismail ya bayyana cewa ya ma fita daga gida a lokacin da aka yi kiransa ake shaida masa wannan mummunan labari.
Ya yi wanka kenan zan fita, ya ce baba a dawo lafiya. Kawai sai Abin da an ce an yi rigima ma a nan ƙofar gida, an harbe shi da tear gas, an da kai da gora. Ni dai tsakanina da shi wallahi sai dai shi albarka kawai, sai dai ce Allah ya masa gafara. Nan akwai hukuma da za ta bi mana haƙƙinmu sai in an ko ba gaskiya ba. Abin da nake roƙon hukuma ta yi mana kenan, kuma Allah ya yarda muna fata za a bi mana haƙƙinmu. A'a, ni dai ban ga ko wanne ba, sai dai masu kare haƙƙin ɗan adam.
To sai dai Muhammad Sharif da ke zaman sirki ga Malam Inusa Yakubu, wanda kuma ya auri ɗiyarsa har ma da 'ya'ya, da kuma yake kirarin cewa dama dai an kwana biyu ana abin da ake yi wajen hana shi zaman arziki da matarsa da ya zargi shi sirkin nasa, wanda dama dai mai sauraro wannan fa shine tushe da kuma silar abin da ya faru, har ma sai da suka gurfana a kotu da shi Malam Inusa Yakubu har sama da sau biyar, duka dai akan 'yarsa da ya aura. To sai dai daga bisani zargi da kuma jin ciwon sunan banzan da ya kirari 'ya'yan gidan sirkan nasa suna gaya wa ɗansa shine dai har ta kai ga koda a waccan rana ma da aka gaya masa cewa ɗaya daga 'ya'yan gidan ya faɗa wa ɗan nasa, ya kuma bugo waya ya nemi a haɗa shi da shi wanda ya faɗi sunan. To amma dai kasancewar ya ƙi karɓa, a cewarsa haka dai ya taso ya taho da kansa gidan, duk ko da cewa tuni sun rabu da matar tasa, wato 'yar gidan, gidan sirkan nasa inda 'ya'yan nasa suke, wanda a cewarsa zuwansa ke da wuya 'ya'yan gidan wato sirkansa suka fara yi masa rangwangon da itatuwa, sai dai ya gayyato 'yan sanda ne a cewarsa domin su ceci rayuwarsa, wanda a nan ne dai har abin da ya faru ya faru a kalaman bakinsa, har ma dai yake jaddada cewa wai a 'yan uwan nasa, wato dai surukansa fa nake nufi mai sauraro, su ne dai suka afkawa wai 'yan sanda, al'amarin da ta kai ga su kuma 'yan sanda suka harba barkonin tsohuwa, harbin da ya tafiyar ruwa da ran wannan bawan Allah.
To bayan da wannan ne kuma daga ƙarshe sai na gaji da wannan yawace yawacen nasu, sai na dan a zauna lafiya sai na sallame ta in sake ta. To daga nan kuma bayan mun rabu, to akwai 'ya'ya a tsakaninmu. Duk da a baya ya gaya min cewa zai ga ya ga iyaka ta shi da ɗansa wanda ya buga min bulan nan aka da kake ganin raunuka ta ko ina jikina. To ɗansa dama ya taɓa cewa sai ya kashe ni.
Shi wa kenan?
Abdulsamad. To akwai tasa-tasa da ya yi min dama na cin mutunci da kuma wannan. Sai kuma 'ya'yansu akwai wata Fati da Bilal da shi Abban suka ebo sanduna itace, faskaren itace suka dinga dukana har sai da na faɗi na suma. Daga nan dai ban ƙara sanin komai ba sai bayan awanni da wajen magariba sai na gani a gadon asibiti.
Ni na zo in ture wannan, in ture wannan, har abin ni ma aka taso yaran anguwa suka nuna cewa ni ma za su buge ni. Sai na buga babur na yi gudu, sai na je na faɗa 'yan sanda. Lokacin da 'yan sanda suka zo sai suka ɗauke shi za su tafi da shi da su waɗannan yaran. To sannan sai su yaran anguwa suka taso wajen cewa ba zai yiwu a tafi da yaran ba da sauransu. Shine har 'yan sanda suka buga tear gas, sannan muka tafi da shi muka kai shi asibiti. Abin da ya faru kenan.
To su me yasa suka hana 'yan sanda yin aikinsu?
To wallahi wallahu alamu, tunda mu dai abu ne na sulhu aka ce za a yi, kuma muka je akan maganar sulhu, to kuma abin ya zo shine ya kasance haka.
To su waye suka canja abin nan daga sulhu suka tada wannan rikicin gaba ɗaya? 'Yan gidan ne na sirkan nasa na da ko kuma a'a 'yan unguwan ne?
'Yan gidan ne.
Su suka haddasa komai.
Su suka haddasa komai. Sun ɗauko duwatsu ne da itatuwa suna jifan 'yan sanda da sauransu, to shine har lokacin sai aka buga tear gas.
Su 'yan sanda me suka yi musu?
Ba abin da suka yi musu, akan za su tafi da wayannan yaran ne.
Don haka ne ma a kalaman bakin shi wannan siriki, ai 'yan gidan nasu ne wai suka tada waccan rigima da ta yi tafiyar ruwa da ran kanin nasa kuma sirikinsa, bayan ya sha itatuwa a jikinsa da kuma bulo a ƙwanyar kansa. To sai dai mahaifiyar matashin marigayin ta roƙi cewar tana fata gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai tabbata an bi mata haƙƙin jinin ɗanta da aka hallaka mata har ƙofar gida, babu laifin tsaye ballantana na zaune.
Da marigayi ɗana ne, wai nan gidan aka zo siriki yake ake rigima wai kan an ce ɗansa kwala. Sai suka zo suka kama ɗan gidan da duka. Sai ƴan unguwa suka taru suka rarraba har sun tafi suka ɗau mai gidan. Da suka tafi suka dawo ya ebo ƴan sanda da gora da tiyagas. Suka zo ana ta yin ana dai kakkare su kasu daki mutane, suka kama mutane kan mai uwa da wabi. Shi dama da suka same shi suka kwandala mai gora sai jini ta baki.
Shi wa kenan?
Shi Ismail wanda ya rasu, suka bauta mai tiyagas. Nan da nan numfashinsa sai ya ɗauke. Da ya ɗauke ina kururuwa ina a taimaka min, aka kai shi asibiti. Suka je Murtala aka ce ba wannan, suka tafi Malam Aminu, daga Malam Aminu aka ce ya rasu.
Mai sauraro, barin yi maka zancen mata idan mun yi gaba mu koma baya. Wasu ganau dai kuma makwabtan inda lamarin ya faru sun shaida mana cewar sanda 'yan sandan suka zo a lokacin da ya tuni shi ainihin wanda ake zargi da faɗa wa jikan gidan shi wancan sunan banza tuni dai baya nan, al'amarin da ta sanya su 'yan sandan a karan farko suka nemi tafiya da shi mahaifinsa. To amma dai dattawan makwabta suka sanya baki da cewa tun da dai ai ɗa ne babu inda zai je, kuma ma dai al'amari ne irin na cikin gida, a yi haƙuri a yafi juna, za a yi sulhu. A hasali ma dai ba su ga laifin da shi mahaifinsa ya yi da za a ce a kama shi a madadin ɗansa ba. To sai dai ga mutane irin su barista Umar Usman ɗan Baito ya bayyana cewar har ya zuwa yanzu dai abin da suka sani a littafin doka, kama wani a madadin wani da sunan ana zargin ya aikata laifi ko kuma wancan idan ya ji labari ya razane dawo a kama shi, laifi ne mai girman gaske. Sai dai daga bisani mai magana da yawun 'yan sandan na Kano a wani saƙon murya da ya wallafa a shafin sa na WhatsApp ya bayyana cewa lallai dai jami'in su ne dai wannan harbi cikin abin da ya kira yunkurin tarwatsa waɗanda suka nemi hana su gudanar da ayyukansu, kuma ma ai kwamishinan 'yan sanda na Kano ya yi umarnin fara gudanar da bincike. To Allah dai ya kyauta, ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafe dai ba sabon al'amari ba ne, domin kuwa ko da a shekarun baya ma iyayen wani matashi a dai wannan unguwa ta Sheka sun yi zargin yadda sanadiyar wata bazawara rusasshen sashen nan na SAS ya hallaka musu ɗa da duka bayan da aka dinga tilasta masa tsigar gemunsa yana ɗurawa aljihu. Al'amarin da har dai a ƙarshe kotu dai ta tabbatar da cewa abin da aka aikata an kai makura akan marigayi Hassan ɗan gidan Alhaji Alfa a dai wannan unguwa ta Sheka, an kai makura wajen rashin tausayi da kuma rashin girmama ran ɗan adam. Da a lokacin wani ɗan sanda mai suna Yusuf Kolo ke jagorantar wancan rusasshen sashi na SAS. Yanzu kuwa bari mu je ga yadda wasu ƙabilu can a ƙasar Ethiopia ke gudanar da wani biki na musamman wanda duk macen da ke neman aure wancan sahu ta kan biyu, a yayin da gwargwadon kyawun ka da kuma kwalisar da za ka yi a gaban mata a ganka da tulelen ciki. Aisha Ibrahim Gwani ta haɗa mana rahoto na musamman.
'Yan kabilar Tabodi da galibinsu ke zaune a duwatsu a kudu maso yammacin Ethiopia, da galibinsu daga noma sai kiwo suka riƙe, kan gudanar da bukukuwa da tarukan al'ada a duk shekara. Duka dai da nufin fidda zakakuri ko jarumi a tsakanin samarin al'ummar da za su ci duniyarsu da tsinke, wanda aure ma sai sun zaɓa sun darje a tsakanin tsala-tsalan 'yan matan garin da ke kwalisa. A duk lokacin da shekara ta taho ake gab da wannan wasa, 'yan maza kan yi shiri da kuma neman sa'ar kowannensu ya dace da tumbinsa ya fi na kowa girma. Bayan shafa kwanaki yana kwankwadar madara wadda aka sirka da jini da nufin kumbura teɓa. Girman tumbinka shine yake nuna irin farin jininka a tsakanin 'yan matan garin. Suna gauraya jini da madara sannan su sha domin ƙara ƙiba da kuma ƙara girman tumbin nasu. 'Yan wannan ƙabila ta Bodi suna zaune ne a wani ɗan ƙaramin tsibiri da ake kira da Omo a ƙasar Ethiopia, kuma suna matuƙar alfahari da wannan al'ada tasu ta rainon tumbi.
To Indo, ni ina ganin to me zai hana ko babu komai ke ma fa kya iya gwada sa'a ko da kuwa ta yanar gizo ne. Da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Maryam Sa'id Tudun Wada, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Khadija Ahmad Ismail, sai kuma Ibrahim Hassan Ɗanbatta. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.